A saƙon mai ɓarota zuwa ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jos, ma'ana mai suna Caleb. To wannan saƙo na farko, ina taya murna ga samun ganin wannan lokaci na rantsarwa, wanda yanzu an ɗaura ka gwamnan jihar Jos mai suna Caleb a matsayin shugaba na al'umma. To ina taya ka murna da ganin wannan lokaci da kuma tabbatan haka. To ina da saƙonni waɗanda ba za su wuce guda uku ba. Na farko zuwa gare ka, ya kai gwamnan Jos mai suna Caleb. Da farko haƙiƙani daidai gwargwado mun yi bincike, iya bincike a kanka, asalin ka kai ɗan babban gida ne. Me ma'anar ɗan babban gida? Akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninka da ‘'yan uwanka Kiristoci, sannan akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninka da ‘'yan uwanka Musulmai. Hasali ma a cikin familinku akwai Musulmai, a cikin familinku akwai ainihin Kiristoci. Wannan kyakkyawan alaƙa ne da zamantakewar da kake yi da mutane da kuma kyautata musu har ya jawo al'umma suka ga kai ne ka dace ka zama ainihin shugabansu. To nasihar da nake ma, kyawun halin da ya kai ka ka zama shugaban al'umma a yanzu, za ka ninka akan wanda kake yi a baya. Addinin Musulunci, Alƙur'ani ya ba da umarni da a yi muku wa'azi matsayinku na shugabanni, ya ba da umarni da kyautatawa. Hakanan addinin Kiristanci, Bible ya ba da umarni da a yi muku wa'azi, ya ba da umarni kuma da ku ci gaba da kyautatawa akan kyautatawar da kuke yi. To saboda haka muna maka fatan alkhairi, gwamnan jihar Jos mai suna Caleb, da kai da ainihin uwar gidanka First Lady, wacce ita ma ɗaya daga cikin jagorori ne yanzu a Jos. Kai ne shugaban kowa, Musulmai da Kiristoci, ɓangaren maza da mata. Ita ma kuma ita First Lady, ma'ana matarka, ita ce shugaban kowace mace a garin menene? A garin Jos. To ke amanar da Allah ya ɗauka ya danka a hannun mijinki, akwai waɗansu nauyi wanda za su rinƙa biyowa ta hannunki, ke zai rinƙa wakiltawa. To ki adalci tsakanin Musulmai da Kiristoci, duka jama'anku ne, duka al'ummanku ne, kuma muna fata Allah ya dawwamar da zaman lafiya a garin Jos. Allah ya ƙara haɗa kan Musulmai da Kiristoci a zauna lafiya. Najeriya ba ƙasan Kirista ba ne shi kaɗai, ba ƙasan Musulmi ba ne shi kaɗai. Najeriya ƙasa ce ta kowa da kowa, kuma kowa yana da ‘'yancin ya yi addinin da ya ga dama, kada wani ya tsangwama wani, kuma kada wani ya ainihin ci mutuncin addinin wani. Babu wani addini da ya yadda ka ci mutuncin addinin wani, babu shi. Akwai masu bautan gumaka ma an ce kada ka zage su. Qur'ani ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Masu bautan gumaka ba a yadda ka zage su, ka zage Allahn da suke bauta ma, ballantana kai Musulmi ka zage Kirista, ballantana kai Kirista ka zage Musulmi. To ina kira ga gwamnan jihar Jos, shine wannan babban zababben His Excellency Caleb, ka ci gaba da abubuwan da kake yi na alkhairi, kuma kai ƙoƙarin haɗa kan malamai na Kiristoci da na Musulmai. Ya kamata ka sanya wani zama wanda za a rinƙa yi lokaci bayan lokaci. Kun dai gani wannan siyasan, wanda suka fi ba da ainihin rawan gani a siyasan nan da aka yi babu kaman malamai da fastoci. Don wannan karan siyasan, wanda suka ba da gudunmawa ta hanyar a fito a yi zaɓe, babu wanda ya kai malamai da ainihin Kiristoci. To saboda haka a girmama su, a kuma nemi duk abin da za a yi a rinƙa yin shawara da malamai ɓangaren Musulmai da ɓangaren Kiristoci, ba za a yi da na sani ba. Wannan shine. Sannan saƙon da nake so in bayar, ina so in ba da saƙo ne ga Kiristocin Jos gabaki ɗaya. Ya ku Kiristoci na Jos, ku sani cewa dukkan mu da mu da ku garinmu ɗaya, ƙasanmu ɗaya, kuma halittanmu ɗaya. Hasali ma Ƙur'aninmu ya ba da umarni mu aure ku, mu bar ku ku je coci, sannan mu mu tafi masallaci ba tare da mun tsangwama juna ba. Ƙur'aninmu ya ba mu umarni mu ci abincinku, wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum. Allah ya ce ya ku Musulmai, abincin da aka ba Yahudu da Nasara halal ne ku ci, in ma sun yanka dabba shi ma halal ne ku ci, babu damuwa, in ji Allah a cikin Alƙur'ani. To ku zauna da mu lafiya, kada ku yadda a samu ɓaraka tsakani. Kuma ina so ku sani ya ku Kiristoci, Ƙur'aninmu ya gaya mana akwai soyayya tsakaninmu da ku. Addinin ku addinin soyayya ne, mu kuma addinin mu addini ne na zaman lafiya. Zaka ji Allah yana faɗa, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya ce wallahi waɗanda suke ƙin musulmai da musulunci babu kamar Yahudawa. Amma wanda suka fi kusa da musulmai suke son musulmai, qalu inna nasara, su ne wanda suke cewa mu Kiristoci ne. Ashe akwai soyayya tsakanin mu da ku.
To a kiyaye faɗa tsakaninmu, mu zauna lafiya, mu ziyarci juna, mu kasuwanci da juna, mu zauna gidan juna, mu ma aure juna tsakaninmu, ya ku Kiristocin ainihin garin Jos. Idan wani musulmi ya yi muku abin da ba ku gamsu da shi ba, to ku kai ƙara, akwai hukuma, akwai doka. Mu kiyaye ɗaukan doka a hannunmu, mu zauna lafiya. Zaman lafiya shi ke tabbatar da ci gaban ƙasa. Zaman lafiya shi ke tabbatar da ci gaban state. In babu zaman lafiya a ƙasa ko a gari, wallahi state ɗin nan za ta yi ta yin baya ne, na gefen su kuma su za su ci gaba. Saboda haka ina kira gare ku, ya ku musulmai na garin Jos, kuma ku zauna da ƴan uwanku Kiristoci lafiya, musamman masu wa'azi. Kar ku rinka yin wa'azi kuna kafirta Kiristoci, ma'ana kuna ce musu arna ko kuna ce musu kafirai. A'a, Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. In zaka kira mutum, ka kira shi da suna mai kyau, kuma ka kira shi zuwa ga addinin Allah da wa'azi mai kyau, ba ka ce mutum arne ba. Mun san Kiristoci suna da addini, akwai arna waɗanda ba su da addini, kafirai wanda Qur'ani ya kama. Qul ya ayyuhal kafiruna, su ne masu bautan gumaka, su ake ce makafirai. Amma shi Kirista in ka tashi zaka kira shi da Ahlul kitabi, ko ka kira shi da Nasara, ko ka kira shi da Kirista. Amma lalle Kiristoci suna bayyana cewa ba sa jin daɗin yadda kuke kiransu da suna arna, a daina dan a zauna lafiya. Ko da Ƙur'ani ya kira su da haka, to ku tunda ba sa so a kira su dan a zauna lafiya, a daina. Ballanta ma babu inda Ƙur'ani ya tashi kiran Kirista lokaci guda ɗaya da ya'un nada'i ya ce ya ku arna, ya ku kafirai, sai dai ce ya Ahlul kitabi ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum. Sai dai kaji yana cewa wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. Ma'ana mabiya Annabi Isa ba a ce musu arna, ba a ce musu kafirai. Qur'ani bai koyar da haka ba. Duk da sun kafirce ma Allah, sun kafirce wa manzon Allah, sun kafirce ma Qur'ani, amma in zaka kira sunan su mujarradi ba a kiransu arne ko kafiri, domin suna da addini. Saboda haka ya ku musulmai na Jos, ku daina, a zauna lafiya, a kiyaye in wani abu ya dan faru a tara hanya a kashe musulmai ko kuma a tara hanya a kashe Kiristoci, dan Allah mu zauna lafiya. Wannan saƙona ne ni mai ɓarota daga nan garin Kaduna, da kuma fatan alkhairi ga wannan sabon gwamna mai adalci wanda ake kiran shi Caleb, wanda a cikin ƴan uwan shi akwai musulmai, a cikin ƴan uwan shi akwai Kiristoci. To kada ka yadda a wannan mulkin a zubar da jini a cikin ƙasarka, a cikin garinka, domin musulmai ƴan uwanka ne, domin Kiristoci ma ƴan uwanka ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.